A duk lokacin da abubuwan suka tunkari inda Sarki Muskar yake, za ka ga sun rikiɗe sun koma shuɗaye, shuɗaye shar, kamar yacce idan suka tunkari inda Sarki Ed yake, za su rikiɗe sannan su koma launin ruwan toka mai tsananin duhu. A lokaci ɗaya, samuwar bambantuwar yanayi ta fara bayyana a hankali a hankali, a hankali a hankali, a daidai kewayen inda bajaman suke fara sauyawa gabaki ɗaya, ɓangaren launin shuɗi da kuma ɓangaren launin ruwan toka. A daidai kewayen inda bajaman suke, tun daga kimanin tazarar tafiyar kamu 100, samuwar wani irin azababben sanyi ya fara bayyana, kai ka ce ruwan ƙanƙara ne ake yi a daidai kewayen. Sai dai za ka iya cewa ƙarfin du hare-haren da suka fito daga ɓangarorin biyu, idan ka kula sosai, to fa za ka fahimci cewa ƙarfin hare-haren du sun zo ɗaya, saboda haka hare-haren ma ba su samu damar cutar da sarakunan biyu ba. To amma a lokacin ne sauran mutum-mutumin Sarki Dodo suka yo kan Sarki Ed suna wani irin mummunan ihu, ihu mai tsananin ƙara mara daɗi. Ajiyar zuciya Sarki Ed ya yi kawai a take a daidai inda kewayen da sarkin yake ya fara turnuƙewa da wata iriyar baƙar wuta gami da wani irin baƙin hayaƙi mai tsananin kauri. A lokaci ɗaya suka turnuƙe, kai ka ce hayaƙin ma shi ne yake samar da wutar. Sai dai a lokacin ne wannan mutum-mutumi wa'anda Sarki Dodo Sarki Muskar ya samar ta hanyar kiran ɗalasaman Gizai Akjera suka ida ƙarasowa inda sarkin yake. To fa sai dai kasantuwar cewa da ƙarasowar mutum-mutumin da ma ajiyar zuciyar da sarkin ya yi, kai har da ma samuwar wannan maɗaukakiyar wuta duk sun faru ne a cikin abin da bai ma kai rabin rabin daƙiƙa ba. Hakan ne ya sa dukkanin mutum-mutumin da suka haɗu da wannan azababbiyar wuta faruwa hakan ne ke da wuya a lokaci ɗaya suka fara narkewa a cikin wutar. Sai dai kafin ka ƙyafta ido gabaki ɗayansu sun narke. Sai dai ga dukkanin alamu Sarki Dodo fa sam baya da niyyar barin sarkin a raye a wannan rana. Hakan ne ya sa sarkin ya yi tafiya a cikin lokaci ya bayyana a daidai inda Sarki Ed Ika ɗin yake. A lokaci ɗaya kuma ya kawo masa wani irin mummunan duka da al'amudan hannunsa. Sai dai a wannan lokacin ba shuɗin hayaƙi ne yake fita daga jikin al'amudan ba, a'a, wani irin ruwa ne, ruwa launin ja yake fita a jikin al'amudan. A lokaci ɗaya kuma yana mummurɗewa, kai ka ce igiyar ruwa ce take murɗewa. A daidai lokacin ya daki daidai saitin dokin wuyan sarkin. Rabin daƙiƙa ba a yi ba kafin sarkin ya fara daskarewa. Kimanin daƙiƙu 3 sarkin ya fara ƙanƙancewa a hankali a hankali ya ci gaba da zuƙewa, kai ka ce wata ‘'yar ƙaramar halitta wacce bata wuce a ɗora ta ba akan tafin hannu ba. Kafin a lokaci na gaba ya fara tsatsagewa. A take Sarki Muskar ya yi wani irin murmushi, irin murmushin nan da ake yi a lokacin da aka yi nasara akan wani abu, wani abu wanda aka rena, wato dai murmushi ba har zuci ba. A daidai gefe kaɗan da inda kufen takobinsa take, ya ɗauko wata ‘yar ƙaramar batta sannan ya sunkuya daidai inda sarkin yake da nufin ya ɗauko shi sannan ya saka shi a cikin battar. Sai dai ji ya yi kamar ya kasa kama sarkin. A'a, ba wai ya kasa kama sarkin ba ne, kawai dai yana ji kamar yana ta ƙoƙarin kama iska ne. Murmushi ya kuma yi, sai dai a wannan lokaci ba wai iya murmushi ne kawai ya yi ba, a'a, ya kasa daurewa ne har sai da ya bushe da wata iriyar dariya. Wato dai yana ji a ransa cewa lallai fa lokaci ya yi, ba don kuma ba sai saboda kimanin aƙalla shekaru 800 baya da suka wuce. A cikin shekarun nan 800 sai da ƙabilar tasu, wato ƙabilar Dodo, suka shafe shekaru 65 cap suna bincike da kuma ƙoƙarin gano ta yadda wannan al'amari yake faruwa. Wato dai idan ka kula za ka fahimci cewa Sarki Dodo ya fa samu nasarar kai Sarki Ed ƙasa ta hanyar samar da manya-manyan hare-hare guda biyu a lokaci ɗaya.
To fa amma kamar haƙa ta kasa cimma ruwa, tun da dai gashi yana kallon sarkin a ƙasan. To amma kwata-kwata ya kasa taɓa shi, ballantana ma ya iya cutar da shi. To amma kuma wani abu wanda zai baka mamaki shine gashi dai ma sarkin dariyan mugunta yake yi, duk da kuwa ya kasa cire koda tsinke a jikin 'yar ƙaramar halittar, ballantana ma a ce ya iya zare ran halittar ba.